Dole za ki ji kowa da gwaninsa, kowa kuma da wanda zai zo ya yaba. Amma mu dai mun yi yaƙinin cewa kaf Tofa Local Government, in dai 'yan siyasa ne wanda suke a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Tofa a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, babu wani mahaluki wanda ya cancanta a bashi dama ya ci gaba da wannan shugabancin ƙaramar hukuma kamar kantoman da yake kai na yanzu. 'Yan takarkarin ma da suke nan wannan kujera tasa, kamata ya su haƙura su zo su mara masa baya, su janye masa, ce lallai lallai duba da gudunmuwar da bar wannan bawan Allah ya cancanta ya takarar nan, kuma ya zama ma ba wani wanda yake karawa da shi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, na zo wannan gidan rediyo mai albarka ne domin na yi kira ga kantoman ƙaramar hukumar Tofa, Alhaji Abubakar Suleiman Mai Rogo, domin ya fito takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Tofa, duba da gudunmawar da ya bayar ta fannuwa daban-daban na ci gaban al'umma.
To, wasu irin ayyuka yayi ne kuke ta cewa a fito, a fito a zaɓe shi ne?
To, duba da kasancewarsa ba zaɓaɓɓe ba ne, duk da haka dai, amma in aka duba ta fannin ilimi da sauran ci gaban matasa, wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari, namijin ƙoƙari sosai. Ba na mantawa, tun farkon hawansa wannan kantomanci na ƙaramar hukumar Tofa, dukkan makarantunmu na ƙaramar hukumar Tofa wanda suke na mazaɓu 15, babu wacce bai kai mata ziyara ba, kuma ya duba wanne ne matsalolinsu, me wannan makarantu suke buƙata domin a kawo a gyara. Sannan kuma ɓangaren empowerment na matasa, nan ma ya yi hoɓɓasa. Wata 2 da suka wuce ya fara empowerment, ya yi koyi ga mai girma gwamna, wanda wannan aiki ne na ya kwafo daga mai girma gwamna domin a zo a tallafa wa matasa da sauran fannin ci gaban al'umma da yake ƙoƙari a kai.
To, baka ganin ku kaɗai kuke kiɗan ku kuke rawar ku, al'ummar mutanen Tofa za su fito su mara baya kenan akan wannan tafiya?
Eh to, ba mu kaɗai muke kiɗan mu muke rawar mu ba, kamar yadda kika faɗa, mutane barkatai gaskiya suna ta wannan kiraye-kiraye. Mu ne dai 'yan ƙalilan da muka ga cewar ya cancanta ya fito wannan takara, muke zuwa wannan dandali domin mu kirawo shi da cewar lallai ya fito wannan takara, duba da gudunmuwar da ya bayar.
To amma fa kuma an ji su suna ta ƙorafe-ƙorafe akan cewa su fa har yanzu ba su gani a ƙasa ba fa.
Eh to, kin san siyasa ba ki raba ta da 'yan adawa ba, ko a gida ɗaya, musamman a fati, tunda ba shi kaɗai ba ne yake neman wannan takara. Dole za ki ji kowa da gwaninsa, kowa kuma da wanda zai zo ya yaba. Amma mu dai mun yi yaƙinin cewa kaf Tofa Local Government, in dai 'yan siyasa ne wanda suke a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Tofa a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, babu wani mahaluki wanda ya cancanta a bashi dama ya ci gaba da wannan shugabancin ƙaramar hukuma kamar kantoman da yake kai na yanzu. Duba da kamar yadda na faɗa, ya yi ɗawainiya a wannan tafiya ta Kwankwasiya tun muna PDP. Wannan ɗan taliki ya yi ɗawainiya sosai har aka shigo NNPP Kwankwasiya, shi da yake riƙe da jam'iyya, yake ba da gudunmawarsa da kuɗaɗensa da sauransu. Duk 'yan jam'iyya shi ya riƙe su a wannan ƙaramar hukuma ta Tofa Local Government.
To wani irin aiki za su gani su mutanen Tofa da har za su san mutumin nan ya cancanci a zaɓe shi?
Wanda ya yi yanzu akwai aikace-aikace kamar yadda na faɗa miki, ɓangaren ilimi, kasancewar wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano na yanzu, priority ɗinta ɓangaren ilimi ne. Akwai wani gari a nan hanyar Tofa, Ginsawa, yana nan an fara ma ginin makaranta, blocks an fara gina musu. Duk da kasancewar su kantoma, babu wata dama wacce take a hannunsa ƙwaƙƙwara, amma yana nan yana hoɓɓasa ɓangaren ilimi. Akwai gini mai bene ana nan, shi ma kwanan nan za a fara ginin sa a nan Lambu Banki, wata makaranta ake cewa Ola, da kuma sauran aikace-aikace na ci gaba wanda ake yi a wannan ƙaramar hukuma ta fannuwa daban-daban.
To kana ganin al'umma da dama za su fito su mara mishi baya kenan?
Al'ummar ƙaramar hukumar Tofa, wannan ya zama haƙƙun a gare su, ya zama wajibi a gare su, kasancewar waɗannan gudunmawoyi da ya bayar, su zo su mara masa baya. 'Yan takarkarin ma da suke nan wannan kujera tasa, kamata ya su haƙura su zo su mara masa baya, su janye masa, ce lallai lallai duba da gudunmawar da bayar wannan bawan Allah ya cancanta ya takarar nan, kuma ya zama ma ba wani wanda yake karawa da shi.
To wani saƙo kake da shi da al'ummar Tofa?
To, saƙon da nake da shi ga al'ummar ƙaramar hukumar Tofa shine da su ƙara haƙuri kuma su kwantar da hankalinsu. Wannan ɗan taliki, Honorable Abubakar Suleiman Mai Rogo, yana iya ƙoƙarinsa, a kasancewar akwai bambanci da zaɓaɓɓe da kuma wanda yake kantoma. Amma duk da haka wannan kantoman namu gaskiya mai zaƙi ne, yana iya ƙoƙarinsa. Su yi haƙuri, insha Allahu rabbi dukkan wani ƙorafe-ƙorafe da suke da shi, insha Allahu rabbi zai ƙoƙari ya ga ya magance musu.